Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda suka shiga mota sai Oasis Bakery. Suna fita ya buɗe mota ya fita, ya buɗe mata murfi ta fito. Tana mai murmushi ta ce, "Thank you." Suka jera yana riƙe da hannunta suka shiga ciki. Khalil da ya je siyo musu bread da za su yi breakfast gobe. Yana ciki a upstairs, su kuma suna down. Suna shiga ta fara dube-dube abin da zai burge ta bayan ice cream ɗin. Sai ga Khalil ya sauko, sai ya hange ta. Ya ƙura mata ido, tsohuwar soyayyar da yake mata tuni ta dawo. Fasilat bata san da shi ba, tana juyowa ta gan shi yana payment. Ta kalli dressing ɗin shi, yana cikin maroon yadi, black hula da takalma black. Kayan sun masa daidai. Bata san lokacin da murmushi ya ƙwace mata ba, sannan ta yi sauri ta juya wurin Fahad da ke mata magana. Ita kuma hankalinta na wurin Khalil da ya yi sororo yana kallon su, ganin hannunta cikin na Fahad. Fahad zuciyar shi cunkushe yana ta kokawa da kishin da ke cin shi. Dandanan Fasilat ta waiga ta kalli Khalil, gaskiya she is happy yanda rayuwar shi ta sauya. Khalil ya ji ya kamata su gaisa, ya doso inda suke. Fasilat na ganin ya taho, ta daburce gabanta na faɗuwa. Har Khalil ya zo gabansu da murmushi kan fuskar shi ya miƙa wa Fahad hannu su gaisa. Zuciyar shi na zafi, maimakon ya ba shi hannun sai ya wanka mishi mari, wanda sai da Khalil ya kusa kifewa, idon shi jawur, ya ɗago ya sa hannu ya shafo gefen bakin shi, ya ga jini. Ya maida kallon shi ga Fahad da ke ta huci, ya kuma kalli Fasilat tana ta girgiza kai. Bai yi wata wata ba ya kai wa Fahad naushi a hanci, nan take sai jini ya fara zuba, ko bin jinin da ke zuba jikin shi bai ba, da zafin da yake ji ya ƙara wanka ma Khalil mari tas. Khalil ya rama, Fasilat ta fashe da kuka. Mutanen da ke wurin suka taso suka riƙe shi suna ba su haƙuri. Khalil ya fita daga wurin ba tare da ya bibiyi ledar bread ɗin shi ba. Rai ɓace Fahad ya jawo ta key suka fito daga wurin. Ya buɗe mota ya wurga ta ciki ya rufe, ya zagaya ciki ya zauna. Ya fiddo handkerchief yana goge jinin da ke ƙara fitowa daga hancin shi. Fasilat na ta kuka. Ta matso za ta riƙe mai kai cike da tausayin shi. Cikin faɗa ya ce, "Kar ki taɓa ni munafuka. Ina tare da ke ma amma kina yi wa wani murmushi, marar kamun kai, banza ballagaza so kuwa." Yana ta goge hanci yake yin maganar. Tana ta kuka ta ce, "Call me with every name, hero, amma wallahi ba abin da kake tunani ba ne. Wannan shi ne fa Khalil tsohon mijina." Kalmar tsohon mijina ta taɓa shi, ya ce, "Kin san kina son shi, me yasa kika rabu da shi kika zo kika shiga rayuwata? Kika sa ni dole na fara son ki, me yasa baki tsaya gare shi ba tunda you love each other?" Ta ƙara volume na kukanta ta ce, "Wallahi ba haka ba ne, ni kai nake so." Ya katse ta da tsawa, "Ki min shiru." Ta yi shiru tana ta kallon shi, ya tada mota da gudu ya doshi gida. Daga gidan Momi Aisha ta ɗauko motar ta ta dawo gidanta tana ta murna. Tun da ta shigo ta ji gidan tsit, ta je ƙofar ɗakin Fasilat ta kasa kunne ta ji tsit, ta ce, "To ina suka je?" Ta ce, "Amma hakan ma ya yi. Bari na zo na yi aikina kafin su dawo. Na san kafin Magrib dole su dawo." Jiki na rawa ta shiga ɗaki ta ajiye gyale da waya, ta fito da maganin, ta je falo ta jona burner, dandanan ta yi jawur ta zuba maganin kaf, dandanan hayaƙi ya turnuƙe gidan, ga kauri, daga ji an haɗa tsubbace-tsubbace da yawa a ciki. Ta zare wayar ta rinƙa yawo da shi tana turara gidan tana ta murmushi. Har ta gama shiru-shiru ba su shigo ba. Ta ce, "Na bani kar su ƙi shigowa fa." Tana ta duba agogo. Ta ji buɗewar gate ta saki murmushi ta tashi ta haye sama. Fahad na ajiye mota ya buɗe ya fita da sauri ya shiga gida. Ran shi ɓace ba bismillah ba komi. Yana shiga tsakiyar falon ya ji kanshi na juyawa, ya yi tsaye wuri ɗaya ya dafe kansa yana yamutsa fuska. Fasilat ta buɗe ta fito tana jin juwa na ɗaukar ta saboda kukan da ta sha. Tana kuka ta shiga gidan. Yana tsaye ya ba ƙofa baya, ta je bayan shi tana kuka ta ce, "Don Allah Hero ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Ya yi mata shiru yana jin maganarta kamar kukan jakai. Ta dawo gaban shi tana kallon shi hawaye na zuba ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah ka daina fushi da ni. Ba na jin daɗin ganin fuskarka. Ban jin daɗin ganin fuskarka, na ci albarkacin cikin da ke jikina." Yanzu a duniya ba halittar da ya tsana kamar ta. Ganinta yake kamar karya a gaban shi tana mishi haushi.
Ya tsane ta, he hate her like hell. Baya son ganin ta bare jin maganarta. Ta buɗe baki za ta yi mishi magana ya ɗauke ta da gigitaccen marin da sai da ta zube a wurin a sume. Ya ja dogon tsaki ya haye sama ya shiga ɗakin shi. Ya ja dogon tsaki ya haye sama ya shiga ɗakin shi da shi ma ya sha turare. Ya wuce toilet yana wanka fuskar shi da jini. Yana yi yana kallon madubi sai ya ji kamar ba shi ba. Fasilat dama ga ta sauran ciwo tana nan kife cikin hijab. Sai 7:05 Aisha ta fito tana ta rera waƙa ta Abdul D1. Ka sani a ranka kar in fita, in ka bar ni a baya zan sha wuya. Tun kan da sako daga step ta hangi Fasilat kife. Ta taɓe baki ta ƙarasa wurinta tana tsaye ta ce, "Ke, ke," ta ji tsit. Ta duƙa ta ɗago ta ta ganta sume ta ce, "Inna lillahi. Ba yanzu ba mai kishiya, ina son ganin ki a raye." Ta ajiye ta ta ruga da gudu ta ɗauko ruwa ta zo ta sheƙa mata. Fasila ta farka da tari da kuka, hawaye masu zafi na bin fuskarta. Aisha ta yi fuskar tausayi ta ce, "Sannu Fasilat, me ya same ki ne haka?" Bata ce mata komai ba ta tashi tana dafe da cikinta ta haye sama zuwa ɗakin hero ɗinta. Aisha ta taɓe baki ta ce, "Kya fito 'yar iska, ke matar so kullum kina nuna ke ta Allah ce, dan kin ga yana son ki yanzu ma ga kinibibin naki da kisar za su kai ki." Fasila ta tura ɗakin ta shiga kwance ta hango shi ya rufa da duvet. Ta matsa tana tunkarar bed ɗin da yake kwance. Ƙamshinta kaɗai ya ji duk ya rasa natsuwar shi. Tun kan ta ƙaraso muryar shi na rawa domin zazzaɓi ya rufe shi ya ce, "Kar ki sake ki ƙaraso kusa da ni. I hate you and all about you. Dan Allah stay away from me. Na tsane ki, na tsane ki, leave me my room." Ta yi tsaye hawaye na ta zarya a kumatunta, anya ta ji daidai kuwa? Bakinta ya saba faɗa mata so. Shi ne yake faɗa mata tsana saboda ƙaramin laifi wanda bai kamata a kira shi laifi ba. Ta ja zuciya muryarta tana sarƙewa ta ce, "Hero, it is me. Ni kake faɗawa haka? Ka dawo cikin hankalinka, kishi bai kamata ya riƙa fidda kai tunaninka ba." Kamar ya daɗe kunnen shi bai son jin muryarta ya ce, "Who is my life?" Ke? God forbid, ni ban ma taɓa tsanar wani abu kamar yadda na tsane ki ba. Just get out from here, ba na son jin muryarki. Da muryarki gwara haushin kare. Fasila ta zaro ido waje ta fashe da kuka, ba ta san lokacin da ta ida matsawa wurin shi ba. Ta zagaya ta gaban shi ta haye gadon da sauri ta buɗe duvet ɗin tana kallon fuskar shi. Idon shi a kulle. Ta kai hannu ta tallafo fuskar shi, hawaye na ci gaba da zubo mata. Ya buɗe ido yana watsa mata kallon tsana. Kallon da yake mata ya ba ta tsoro domin tana hangar tsantsar ƙiyayyar da yake mata. Ba ta taɓa ganin kallon nan a idon shi ba. Ya saba fushi da ita ya jibge ta amma Ya saba fushi da ita ya jibge ta amma takan ga tashin hankali ne da fushi amma ba ƙiyayya ba. Hannunta na rawa ta ce, "Me ke damun ka ne? Ni Fasilat ni kake haɗawa da karya? Hero, me kake so ka zama?" Ya ja dogon tsaki ya kaɓe mata hannu a fuskar shi duk da yanda yake ba lafiya. Ya tashi ya ja ta tana ta turjewa tana kuka tana faɗin, "Please ka yi haƙuri ka saurare ni." Ya buɗe ƙofa ya tura ta waje. Za ta kaiwa bango ya tura ta waje ta yi taga-taga. Ta sa hannunta ta dafe bangon ta waigo tana nishi tana hawaye, hannunta dafe da cikinta take kallon shi. Idon shi ƙasa bai kalle ta ba ya ce, "Don't ever come to my room again. Ba na son ganin ki, na tsane ki." Ya maida ƙofar ya rufe. Fasila ta ƙara fashewa da kuka. Tana ɗaga murya ta zame ta yi zaune wurin. Tana ɗaga murya ta zame ta zaune a wurin tana ta kuka. Aisha ta gama sallah tana addu'a ta yi murmushi ta ce, "Yanzu kika fara kuka. Za ki ji yadda nake ji lokacin da yake wulaƙanta ni saboda ke." Sai da ta sha kuka sosai sannan ta tashi. Ta goge fuska ta shiga ɗakin Aisha da sallama bakinta. Aisha ta amsa tana bin fuskarta da kallo. Fasila da muryar ta gama shaƙewa ta ce, "Anty, don Allah ki kira doctor ya duba Hero, ba shi da lafiya." Aisha ta ajiye remote ta ce, "Me ya same shi ne?" Fasila ta ce, "Zazzaɓi yake, idan likita ya zo zai mishi bayani." Aisha ta ce, "Tom."
Ta ɗauki waya za ta kira Fasila, ta juya ta fita. Aisha ta kira likita ta faɗa mai. Ya kamo hanya. Da sauri ta fita ɗakin ta shiga nashi, yana rufe. Ta haye gadon ta buɗe duvet ɗin ta kai hannu. Wuyan shi zafi rau. Ta ce, "Subhanallahi, sannu yaya. Ga doctor nan zuwa." Ya yi shiru, ta kalli fuskar shi da ta yi jawur ta ce, "Yaya, me ya same ka a hanci? Fuskar ka duk ta sauya." Hankali tashe take magana. A hankali ya ce, "I don't know." Jin ƙarar doorbell ta zo za ta sauka ta je ta buɗe ƙofar, ya riƙo hannunta. Idon shi a lumshe ya ce, "Stay with me, please." Ta ce, "Yanzu zan dawo, ga likita can ya zo zai duba ka." Ta cire hannun shi ta fita da sauri ta buɗe wa Okato suka hau zuwa ɗakin shi. Yana kwance yake duba shi, ya ga hancin shi jawur sosai. Ya rubuta drugs ya ce, "Sannu ko?" Ya kalli Aisha ya ce, "Madam, let me get him the drugs. I will be back soon." Ya tashi ya fita, Aisha ta koma ta zauna ta mai da kanshi a cinyarta. Tana shafa gashin kanshi. Fasila na zuwa ɗaki ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Tun kafin ta gama ta ji tana jin sanyi sosai. Jikinta kuma tun ɗazun ya yi zafi. Ba ta damu da ciwon ba, ta ɗauko Kur'ani tana karatu. Khalil ko da ya fita yana cikin mota yana tuƙi yana ta doka tsaki. Ya bugi sitiyarin motar ya fi sau biyar yana jin mugun haushi da kishin Fahad. Daga gaisawa, who knows ko shi ne ya raba shi da ita. Yake ɗauke mata hankali, ina ma zai ga wanda yake communicating da ita a wannan lokacin. Da sai ya yi mishi jina-jina. Yana ta tunanin irin murmushin da take mishi da ta gan shi. Ya saki murmushin da bai san sanda ya yi shi ba. Ya ce, "Na yi missing ɗinki, mace mai kyau mai halin kirki." Abin da Hajiya ta yi ya dawo mishi. Ya ja tsaki yana zuwa gida ya shiga. Jamila ta taso tana oyoyo yana ina tana oyoyo, "Ina biredin?" Ya ce, "Ban siyo ba, zan je siyo ɗin." Ta ƙura mai ido ta ce, "Me yasa? Na ga kuma lips ɗinka kamar sun kumbura." Ya shafo wurin ya ce, "Nothing, na ɗan bige ne. Ina Khalil?" Ta ce, "Yana ɗaki, na kwantar da shi. Yanzun nake so na goya shi, magarib ta kusa." Ya ce, "Okay, bari na yi alwala na tafi masjid." Da ƙyar Fasila ta samu ta gama karanta Suratul Mulk ta koma saman bed ta haye ta rufe da bedsheet. Hawaye masu zafi suna ta yawo a fuskarta. Doctor ya dawo kawo magani, Aisha ta ba wa Fahad. Bayan isha'i tare da Aisha Fahad ya yi sallah, suna gamawa ta kama shi ya koma kan bed ya kwanta. Tana jin tausayin shi ta ce, "Ya, me za ka ci?" Ya ce, "Nothing." Ta ce, "Please mana, ka ci wani abu." Idon shi a lumshe ya ce, "Okay, just tea with honey." Ta tashi ta fita, ba jimawa ta dawo da tea ɗin. Ya tashi zaune tana ba shi a baki tana kallon shi, shekara fiye da 15 amma ba ta taɓa gajiya da kallon shi. Sai da ya shanye sannan ta ajiye cup ɗin ya koma ya kwanta. Ta miƙe tsaye ta ce, "Sai da safe, Allah ya baka lafiya." Ya buɗe idon shi da har yanzu suke jawur ya ce, "What are you saying, Aisha? Tafiya za ki yi ki bar ni cikin ciwo? Please ki zo ki kwanta a nan." Aisha ta ce, "Yaya, ka manta na baka week a wurin Fasilat? Kuma ko ba haka ba yau girkinta ne, tafiya zan yi, na san tana nan zuwa kowane lokaci." Ya ce, "Please ki daina faɗin sunanta a gabana, I hate her. Ba na son kina magana ta, just come back and sleep here." Daɗi ya kashe ta, ta ce, "To bari na je na yi wanka zan dawo, give me only 15 minutes." Ya yi shiru, ta juya ta fita, a ranta ta ce, "Ban zuwa, kai za ka kawo kanka." Tana fita ta hau dining ta yi neat da abincinta ta dafa, ta daɗe ba ta ci abinci irin haka ba. Ta kora da lemo ta ce, "Alhamdulillah." Ta tashi ta haye sama ta yi wanka ta yi kwanciyarta a bed. Ta kunna data tana chat. Jin shiru bata dawo ba har kusan 10 p.m. ya tashi ya koma ɗakinta. Tana kwance ya je ya kwanta bayan ta ya rungume ta. Ta juyo ta lulluɓa mishi bedsheet sai 12 a.m. Fasila ta tashi. Tana jin jiki ta sha magani ta yi sallah tana kwance kan kafet. Ta tashi ta nufi ɗakin shi, sai dai ɗakin wayan ba kowa. That means yana ɗakin Aisha. Ta koma ɗakinta ta kwanta tana ta tunani sai tsakar dare bacci ya ɗauke ta. Da safe shiru babu Fahad, bai saba mata haka ba, ko ya yi fushi yakan duba ta idan bata je ba. Aisha sai da ta haɗa breakfast ta hau sama ta shiga ɗakin Fasilat. Tana kwance Aisha ta ce, "Ki fito mu yi breakfast." Ta juya. Fasilat da ko yunwa ba ta ji ta tashi ta bi bayanta. Ta samu Aisha na feeding ɗin shi, ta ja kujera ta zauna. Tana ta kallon shi amma ko kallon ta bai yi ba. Aisha ta ce, "Save yourself, please." Fasilat ba ta zuba abincin ba, tana kallon shi ta ce, "Hero, don Allah ka yi haƙuri ka daina fushi da ni. Ba zan sake yin komai da zai ɓata maka rai ba." Ya yi shiru, Fasilat ta ce, "Ka daure please, I'm begging you." Ran shi a ɓace ya ce, "Aisha, idan har kina son in riƙa cin abinci a dining, to ki bar gayyato wannan halittar a nan, na tsane ta, na tsani komi nata. Ba na son jin muryar ta bare na kalle ta. Ki daina gayyato ta kusa da ni." Ya tashi ya haye sama.
Fasila tana ta hawaye ta duƙe jikin dining table tana kuka. Aisha ta ce, "Wai me ke faruwa ne?" Fasila tana kuka ta ɗago ta ce, "Anty, na mishi laifi, ki ba shi haƙuri please. Maganganun da yake faɗa min sun yi muni da yawa. Please ki ba shi haƙuri." Aisha ta ce, "To me?" Aisha ta ce, "To ke me sai za ki Aisha ta ce, "To ke me zai sa ki damu kanki? Ina ce kin san halin kayanki, idan ya wuce zai neme ki ne. Zan ba shi haƙuri amma kin san ni ba kowa ba ce a wurin shi." Ta tashi ta haye sama tana yatsuna fuska. Shiru shiru Hero ya yi haƙuri amma ba ya yi. Kullum tana kuka tana begging amma bai ji. Ta kasa gane akwai wani asiri cikin shi. Dan ba ta taɓa tunani wani zai mishi abin da ranta ke bata ba. Ya daina son ta ne. Yau ciwo gobe lafiya, ita ke kula da kanta, kullum ɗakin Aisha yake kwana. Kuma in girkinta ya zo tana aikinta da ƙyar, a gabanta suke soyewarsu. Umma time to time takan kira ta ta ji lafiyarta kuma tana aiko mata da kayan kwaɗayi. Bayan sati sai Daddy ya fara rashin lafiya mai tsanani. Farko aka ce typhoid, aka ce sugar. Ƙarshe dai aka gano yana ɗauke da hepatitis. Ba jimawa suka tafi Sudan jinyar shi. Umma har gida ta zo ta mata bankwana sannan suka tafi. Abin ya dame ta matuƙa. Ba ta bacci sosai saboda damuwa. After another week, da daddare ne sosai kusan ƙarfe 2:30 na dare. Ta farka da matsiyaciyar yunwa tana yamutsa fuska. Ta sauko ta fita zuwa kicin, tunda ta tunkari ƙasan take jin ihun Aisha da ƙarar kisses da tsotse-tsotse. Zuciyarta na zafi, hawaye suka cika mata ido, kamar ta juya sai ta ƙarasa ƙasan. Duk yadda ta so kar ta kalli gunsu amma sai da idonta ya kalle su. Yana ta sucking Aisha ta ko'ina. Zuciyarta na bugawa ta ƙarasa kicin tana hawayen baƙin ciki. Yunwa take ji sosai, tana son indomie, saboda zuciya ta ɗauko indomie. Saboda zuciya ta ɗauko indomie ta yamutsa ta, ta buɗe ledar ta riƙa ɗibar ta ɗanyarta. Tana kaiwa baki tana taunawa tana kuka tana korawa da ruwa. Sai da ta cinye ɗanyar indomie ɗin tas. Sannan ta yi kwance a store ɗin tana ta kuka har barci ya ɗauke ta. Da safe su Fahad suka tashi suna ta farin ciki. Fasilat kuma sai da asuba ta koma ɗaki ta yi wanka ta sa kaya. Yanzu ko shafa mai ba ta yi, ba ta da lafiya. Ga uƙubar da Fahad ke gasa mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.